Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mutane uku da suke baiwa Salmanu Farisi mamaki. Da yake kuma akan ce babu gagararre sai bararre. Can daga rundunar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai kuma, za ku ji yadda rana ta ɓacewa wani ɗan sandan bogi a nan jihar Kano, har ma kuma mutanen da ya damfara suka bayyana da hujjoji a kansa ƙarara. Haihuwa ɗaya akan ce wa dasarari. Za ku ji yadda mahukunta suka roƙi wata mata kan ta yi wa Allah da ma'aiki ta haƙura da ci gaba da haihuwa bayan ta haifi 'ya'ya fiye da 30. Da yake kuma Talata ce, cikin rahotonmu na dauri za ku ji yadda har yanzu ake ci gaba da kaɗa gurmin Haruna Uji duk kuwa da shafe shekaru da mutuwa turƙash. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Mai martaba sarkin Ƙaraye ƙyauren Yammawa Alhaji Muhammadu Maharazu yana farin cikin gayyatar jama'a da al'ummar masarautar Ƙaraye naɗin sarautar Jibrin Aminu Ƙaraye a matsayin ɗan ruwatan Ƙaraye. Za a gudanar da gagarumin taron naɗin sarautar ɗan ruwatan Ƙaraye Jibrin Aminu a ranar Juma'a 22 ga wannan wata da muke ciki da ƙarfe 10 na safe a fadan mai martaba sarkin Ƙaraye ƙyauren Yammawa Alhaji Muhammadu Maharazu. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sanarwa daga kwamitin naɗin sarautar ɗan ruwatan Ƙaraye Jibrin Aminu Ƙaraye.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mutane uku da suke baiwa Salman Farisi mamaki. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Waɗannan mutane, in ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Salman al-Farisi radiyallahu anhu, su ne: na ɗaya, wanda yake da burin zama a duniya, gashi kuma mutuwa tana nemansa, kuma kowanne numfashinsa ɗaya daɗa matsawa wurinta yake. Sai na biyu shine wanda ya manta da mutuwa bayan ya san ita mutuwar ba za ta manta da shi ba. Sai mutum na uku shine wanda yake kyalkyala dariya bayan bai sani ba shin Allah ya yarda da shi ko kuwa fushi yake da shi. Wannan sahabi mai girma ya ce idan ya tuna irin waɗannan mutane sai ya cika da mamaki, har ma abin ya sa shi yin murmushi. Allah ka ba mu ikon yarda da cewa ba zama muka zo duniya ba, a kan hanya muke, domin wanda duk bai yarda ba ba zai taɓa shiryawa ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abubuwa biyu da ɗan adam baya ƙaunarsu. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, rundunar ce ta tabbatar da kame wani magidanci mai suna Hamisu Ibrahim mai shekara 42 a duniya, ɗan asalin garin Jangaru da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo, bisa zarginsa da sojan gona ta hanyar bayyana kansa a matsayin ɗan sandan kotu, har ma kuma ake zargin yana damfarar mutane kuɗi da sunan samar musu damar beli gaban kotu. Kawo yanzu dai mutane biyu cikin waɗanda ɗan sandan bogin ya yi wa ƙwace sun bayyana, har ma kuma sun shaidawa jami'an 'yan sanda cewa tabbas Hamisu Ibrahim ɗin ne ya ce musu shi ɗan sandan kotu ne gabanin karɓe musu 'yan matsabbai. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa Taska cewa sun fara faɗaɗa bincike, da zarar kuma bincikensu ya kammala za su gurfanar da ɗan sandan bogin gaban kuliya ko ya gane da gari ake tuwo.
To da yake kuma muna batu na 'yan sanda ne, can daga jihar Bauchi ma, rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi ce ta baje kolin wasu matasa da ake zargi da laifin fashi da makami da ma sauran miyagun laifuka, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara a Tahir Jibril.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Muhammad Wakili, ya bayyana cewa matasan huɗu masu ƙananan shekaru da suka haɗar da Musa Umar da Ibrahim Muhammad da Bilal Musa da kuma Idris Jibril da shekarun su ke tsakanin 17, sai kuma wata kallabi tsakanin rahuna mai suna Maryam Salisu mai shekara 40, sun faɗa komar jami'an 'yan sanda na ofishin 'yan sanda na Yalwa bayan da ake zargin sun haɗa kai wajen aikata satar. Aka kuma rundunar ta yi baje kolin wani mai suna Adamu Muhammad mai shekara 22 bisa zarginsa da laifin satar wayar wuta ta wani gida da yake gadi, inda tuni rundunar ta sha alwashin gabatar da su gaban kuliya da zarar ta kammala bincike. Fatan taska dai Allah ya shirya matasanmu su gane gaskiya. Hajara Attayar Jibril a taskar labarai.
To Hajara, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma gani ga wane zai isi wane tsizina. A yanzu haka dai matar nan da ta fi kowace mace yawan haihuwa a faɗin duniya ta yi nasarar shiga kundin nan na tsatsuba na World Guinness Book. Sai dai kuma likitoci sun roƙi matar da ta yi wa Allah da ma'aiki ta dakatar da haihuwa haka ko don lafiyar jikinta. Munzali Muhammad Hausawa shi ya zaƙulo mana wannan labari.
Duk da cewa haihuwa dai ta Allah ce, amma wannan mata da likitoci suka dinga tausaya mata tun wani lokaci mai tsawo suka nemi da ta daina haihuwa, amma ta ce wala Katsina wala Kano ba za ta daina ba. Likitoci dai sun gano cewa wannan mata mai suna Maryam Nabatanzi, wacce take 'yar ƙasar Tanzania ce, kuma ita ce mace mafi haihuwa a faɗin duniyan nan, ga shi kuma tana da 'ya'ya guda 44 yayin da take da shekara 36 da haihuwa. Matar 'yar ƙasar Uganda wanda ta haifi 'ya'ya ciki har da setin 'ya'ya huɗu na tagwaye da seti na biyar na 'yan uku da kuma seti na biyar na 'yan hurhuɗu, duk ita kaɗai. Nabatanzi, wanda yanzu ke zama uwa ɗaya tilo kuma ke aiki a matsayin ɗinki da gyaran gashi da kuma sai da magungunan gargajiya don samun kuɗin da za ta ciyar da yaran ta guda 38 da suka rage. An ce an yi mata aure tana da shekaru 12 da wani mutum mai shekaru 40, kaga ya girme ta da shekaru 28 kenan. Ta haifi ɗanta na farko bayan da ta shekara guda a gidan miji. Ba zan ce suna damuna ba waɗannan 'ya'yan da na haifa, domin su ne yaran nawa. Ba zan ce zan iya watsi da su ba, domin su ne yaran nawa kuma su ne sanyin idanuwata, kuma ina son su. Ta ƙara da shaidawa jaridar Miro wadda ta ruwaito cewa tana da shekaru 23, Nabatanzi ta haifi yara 25, kuma tana roƙon Allah ya taimaka mata don ta samu damar da za ta ci gaba da haihuwa tamkar akuya. Amma shawarar likitoci ita ce kada ta ci gaba da haihuwa, ta tsayar da samun ciki, saboda adadin kwanakin haihuwar da ta yi suna ƙara yawa sosai. Ta kuma shaidawa wannan jarida cewa ita fa a halin yanzu ba ta ga dalilin da za ta tsaida haihuwa ba, sai dai amma likitoci sun ce dole sai an yanke mata mahaifa, domin kwa tagwayen da suka dinga shiga jikinta tana haihuwa kusan shekaru 6 da ta haifi 'yan uku uku da suka gabatar da cewa babu shakka wannan na nuni da cewa nan gaba kaɗan mahaifarta za ta iya lalacewa. Don haka likitoci suka yanke shawarar cewa a hana ta haihuwa, inda ita kuma matar a da ta ƙi ta hannu dangane da wannan lamari na haihuwa, amma daga baya saboda shawarar likitoci ta ce ta haƙura, za ta zauna ta zuba waɗannan 'ya'ya da Allah ya bata ido, ko ita ma gaba sa zama sanyin idanuyarta. Munzali Muhammad Hausawa a taskar labarai.
To Munzali, sannu da ƙoƙari. Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Hukumar makarantar Hussaini Adamu Federal Polytechnic Kazaure ta fara ɗaukar ɗalibai na zangon karatu na shekarar 2024 da 2025 a sashen ta wato Hafet Poly da ke Kazauren jihar Jigawa. Makarantar Poly Kazaure na gudanar da kwasa-kwasai a matakin diploma da Higher National Diploma wanda ke da cikakkiyar amincewar hukumar NBTE da suka hada da ND Computer Science, ND Civil Engineering, ND Mechatronics Engineering da kuma ND Mechanical Engineering, ND Quantity Survey, ND Estate Management, ND Architecture, ND Mass Communication, ND Forestry and Environmental Technology, ND Agricultural Technology, ND Building Technology, sai ND Urban and Regional Planning, ND Business Administration, ND Banking and Finance, ND Public Administration da kuma ND Hospitality Management, ND and HND in Polymer Technology, sai ND and HND SLT with following options: Chemistry, Physics and Electronics, Environmental Biology, akwai ND and HND Statistics, sai ND and HND Fashion Design and Clothing Technology, ND and HND Computer Engineering, ND and HND Electrical and Electronics Engineering, ND and HND Library and Information Science, ND and HND Accounting, HND Software and Web Development, HND Networking and Cloud Computing. Dukkanin kusa-kusan da aka ambata akwai dama ta yin karatun part-time. Bugu da ƙari, makarantar na koyar da sana'o'i daban-daban kyauta ga ɗalibanta baya ga abin da suka zo koya. Dukkanin masu sha'awar samun gurbin karatu ana buƙatar su samu maki 100 a jarabawar UTME ta shekarar 2024 da credit 5 da suka hada da English da Maths da kuma darussa uku masu alaƙa da kwas ɗin da suke buƙata. Ga waɗanda ba su zaɓi makarantar a zaɓinsu na farko ba, za a iya ziyartar cibiyar JAMB domin a canja da Hussaini Adamu Federal Polytechnic Kazaure a matsayin zaɓin farko. Sannan a ɗora sakamakon jarabawar sakandare ta manhajar JAMB, yayin da 'yan part-time za su sayi scratch card a cibiyar ta JAMB don shigar da nasu bayanan. Sanarwa daga Nura Shehu Gaya, Deputy Registrar Admission.
To madalla, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. To da yake kuma Talata ce, cikin rahotonmu na dauri, a wannan makon Taska ta karɓi Malam Haruna Mai Kumbi, wazirin Alhaji Haruna Uji Haɗeja, wanda ya shigo ziyara ƙafa da ƙafa ɗakin gabatar da wannan shiri na Taskar Labarai, inda kuma muka tattauna da shi. Ko da Taska ta tambayi wazirin na Uji kan batun waƙoƙi da yake kwaikwayon mai gidan nasa da tuni ya cimma sa'i, sai Malam Haruna wazirin Ujin ya baje kolin waƙoƙin na mai gidansa.
Oji ne fa, ba yaro ƙanana ne ba, sarkin gurmin duniya Oji, ga baban. Da ka zaga ba da sarki gwara ka je daji ka kwana, Garba maje sarkin Hadeja, da Zazzau na ciro mazake, Garba maje sarkin Hadeja, jamja maki dabara, kau gama da maki dabara, zanni sarki mai balango, hada da kiri ka zama, Garba maje sarkin Hadeja, mai fada da farin nasara.
Har ma kuma ya shaidawa Taska cewa jin daɗin zama da shi ne ya sa bai yasar da waƙoƙin nasa ba.
Ita wannan sana'a haye ce, ni mahauci ne. Ina fa wannan jin daɗin waƙar da Alhaji Haruna Oji yake, ita ce da silar koyar gurmiya. Allah dan Allah, Allah ne Haruna miji na Ɗeja, a Kano su ce aka yi, a Ɗeja gandun sarki, ga waƙan muta aljuma, Jummai in ba ke ba, wa na kaso ne Jummai, a ke ma in ba mu ba, wa kika so ne Jummai, ana kwana ana tashi, a sai dai na ce aljuma. Mai ne ya dame ki, kin ki zuwa makaranta, ko hutu aka ba ku? Jummai ba wannan ba, tambayar da nawa aljuma, kukanki ne na ciwo, Jummai Ta ce a.
Taska ta tambaye shi adadin lokacin da ya shafe yana wannan sana'a, tunda dai ya ce ba gadar waƙa yayi ba, taka haye ne kawai.
Wannan sana'a tun lokacin Audu Bako, gwamnan Kano, na fara.
Wai shi wannan kumbi, tunda an fara wannan sana'a tun ana matasa, Gashi har Girma ya fara zuwa.
Na'am. Tun ana matasa. girma fara zuwa. Ko ya zo ma za a ce.
Wai shi wannan kumbi, wai ya yi shekara nawa?
Wannan a taƙaice yana da shekara 74 da watanni.
Tsohuwar ajiya ce.
Tsohuwar ajiya ce.
Saboda na ga shi wannan sanda na gurmi, kamar ba irin na yanzu ba ne.
Gaskiya ba irin na yanzu ba ne. Magaruwa ce, saiwar.
Na'am. Kuma ina ganin kamar shi wannan ƙoƙo ya sha bamban da ƙoƙo na zamani.
Wallahi ya sha bamban da wannan kagan shi dai na kokon a yanzu ni dai a da aka ce mu in ka wasa mutum a ka gaskiya in dai mutu an ce ya mutu yi ma mutu. Sun mara tsatsin bura. Tun ba na'ura irin waccan da irin taku lokacin ya su da lokacin da doka hukuma dole ta ita. Wallahi babu in aka kada shi za ka yi da kasan su ina kada duka ake sai ake wani abu na sama a ciki.
To kamar dai ina ganin yanayinsa ita kanta tsirkiyar duk da ta zamani ce, amma sai na ga cewa kiɗan naka da kake yi kamar dai zaƙin gurmin kamar ya fi na zamani.
Gaskiya fa na zamani, don da ka gurmi da yawa za ka ɗaba za ka ji kamar wannan gurmin ba wallahi. Shi kuma wannan gurmin da ka gani wannan da shi aka yi wannan waƙar da ka ji yawa su da yake haka. Yana Allah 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 maga Allahu wallazi mai dace na ga jamuwa baiwar wannan jakadiyar ruwa haka. Wani ya kama jamuwa cika bikinta wannan ta ba shi gashi. Wani ya kama jamuwa cikin ya kama wannan ta ba shi gashi. Mana ya kama jamuwa wuyan ya kama taron gwada ta ɗauka sauta ta tashi dan ba za ta zo ba sai dai watan bakwai gasan watan ruwa ga ga.
Fatan taska dai wazirin Uji ya koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Shin ko mai saurare ya san alfanun ƙaho da ma kuma irin yadda ƙahon ke tallafawa wajen haɓaka tattalin arzikin Kano da ma ƙasa baki ɗaya? Wakiliyar taska Fatima Alƙasim Nuraini ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙaho sanannen abu ne da aka fi sani a matsayin abin da ake samu a mahauta ko kuma a kwata, inda bayan an yanka shanu ake cire ƙahon a jefar a shekarun baya. Sai dai a wannan zamani ƙahon kadara ce da ta zamo hanyar raya tattalin arzikin mutane da yawa, la'akari da yadda ake sarrafa ƙahon zuwa nau'o'in abin amfanin yau da kullum a zamanance. Wani abin burgewar shine yadda idan ka je kasuwar nama ta Abbatuwa za ka tarar da dalar ƙahon jibge a kasuwar da aka tara domin amfani. Hakan ce ta sa taska ta tattauna da Abu Huraira Sani, guda cikin jagororin da ke hada-hadar ƙahon, wanda kuma ya yi cikakken bayani.
Abubuwan da ake da ƙaho yana da ɗan yawa. Akwai ƙahon da ake yin memory da shi, akwai wanda ake yin hard disk na kwamfuta da na waya. Sannan kuma akwai ƙahon da ake niƙawa ake yin takin zamani da shi. Sannan kuma akwai ƙahon da ake yin kofi, ana cokali, ana yin kum. Akwai wanda ake yin panel na wuta wanda yake sola. Akwai kuma wanda ake yin bamba na mashin idan ya robar ta fashe za a ga yaƙi ɗaukar walda saboda ƙaho ne a ciki. Shi kuma ƙaho ba roba ba ne ba. Domin ka ɗora mai wuta maimakon ka ga ya narke sai dai ka ga yana yin hayaƙi. Sannan kuma akwai bamba ta mota wadda ta cikin seat ɗin mota ana yi. Akwai kuma ta ɓangaren bamba ta waje da ƙyale-ƙyalen mota duk ana yi da shi. Sannan kuma akwai ƙahon da ake yin maɓalli na riga haka. Akwai ƙahon da ake yin sa na takalmi na mata wannan mai tsinin akwai ƙaho shi ma a ciki. Sannan akwai kalar da ake yin faranti. Idan muka tara shi kamar kwantena ɗaya za mu ɗora shi daga nan zuwa Lagos. Sannan za a ɗora shi a jirgin ruwa. Akwai ƙahon da ake kaiwa China, akwai wanda ake kaiwa India, akwai wanda ake kaiwa Germany.
Akwai buƙatar al'umma su san cewa ƙahon ma ba fa abin yarwa ba ne. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida Zara, da yake kuma akan ce tsautsayi baya wuce ranarsa, kamar yadda kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Kano kuma, rundunar ce ta tabbatar da mutuwar wani matashi da ya daddaɓawa cikin sauƙa bayan da ya kunna wayarsa ya kuma saurari kiɗan nan samfurin na gangi. Kar da yin kai ku da nisa, Ga wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe.
A lokuta da dama dai akan wayi gari wasu cikin al'umma su tunzura kansu ta hanyar sauraron wasu kalamai, ko dai a waƙa ko kuma a jawabai da kan tuna musu da baya, sai kuma su aikata wani abu da zai haifar musu da matsala a rayuwarsu. Wataƙila hakan ce ta kasance a kan matashin da a kansa muke sharhi, inda rahotanni can daga garin Butu-Butu da ke yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado ke bayyana yadda matashin mai suna Yusuf Garba, mai shekara 35 a duniya, ya burma wa cikinsa wuƙa bayan ya kunna kiɗan tauri na gangi da ya kunna a wayarsa da ake zargin ta tunzura shi. Tuni dai 'yan sanda sun garzaya da shi asibiti, likitoci suka tabbatar da cewa tuni rai ya yi halin shi. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatarwa da Taska, har kuma ya yi jan hankali.
Ranar 16 ga watan 11 na wannan shekara ta 2024, inda wani bawan Allah ya zo wajen 'yan sanda wanda ya sanar da cewa akwai ɗan uwansa mai suna Sunusi Ya'u, ɗan kimanin shekaru 35 da ke garin Butu-Butu, ya kunna kiɗa na gangi a wayarsa. Ya ji wannan kiɗan yana tashi, sai ya zabure shi, ya ɗauko wuƙa ya caka wa ƙafarsa, bata kama ba, sannan ya ƙara cakawa ta kama a yadda suka faɗa, sannan ya cakawa cikinsa sai ta kama, wanda kuma da ya cakawa cikinsa ta kama, an ɗauke shi cikin jini an kai shi asibiti, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Daga rahotannin da muka samu kuma daga shaidu na gani da ido sun tabbatar mana da cewa a wayarsa da kansa ya saka wannan kiɗa na gangi, wanda kuma shauƙin kiɗan gangin shi ya kai shi ga ɗaukar wuƙa wato da cakawa jikinsa kuma ta kama. Sai dai mu ja hankali mutane, musamman irin waɗanda suke ɗaukar shauƙi idan an sa kiɗa na gangi, a kiyaye duk wani abu da zai kai illata mutum, kuma musamman ma yadda suke nufar inda suke yanka ɗumare da inda ana yanka kasan mutuwa za a yi, musamman kasan ciki, kasan cibiya da dai sauransu. Saboda haka ana kula da waɗannan abubuwa, sannan kuma ana kiyayewa.
Fatan Taska a nan, al'umma za su guji ɗaukar matakin jefa rayuwarsu a hatsari. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe ya kuma tsare mu da azal. To da yake kuma abin tausayi baya ƙarewa, kuma duk wanda ya koka tallafi yake nema. Can daga garin Yolawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gara a nan jihar Kano, wani bawan Allah ne ya gamu da ibtila'in hatsarin mota wanda ya yi sanadiyar karyewar cinyarsa da kuma bullowar ƙashinsa na gwiwa, inda yake cikin wani mawuyacin hali da ke buƙatar mahukunta da al'umma su kai masa ɗauki. Wakilin Taska Muzambil Muhammad Kurna Asabe da ya kai ziyara gidan wannan bawan Allah, kamar yadda za a ji cikin tattaunawarsa da shi.
Yake faruwa tare da ni, azan ne na samu tun a lokacin watan babbar sallah har ya kama har yanzu. Tun daga garin Abuja azan din muka yi shi, kafa ta kuma ta samu matsala, kokon gwiwa ta riga ya rabe biyu, kashin gwiwa ta riga ya fashe ya koma gefe. Sakamakon haka an ɗoro, an kira maɗoran gargajiya, sun zo sun yi magunguna, wannan ya zo ya ɗora gurin ya goce, wannan ya zo ya ɗora gurin ya goce. Har yanzu dai ba a samu cimma nasara. Har yanzu gurin yana nan yana tafiyar da ruwa a gurin, kashin kuma bai koma gurin yanda yake ba.
To kana da wani kira ga al'umma ko kuma masu hannu da shuni?
Shine muna kira ga bayan Allah su taimaka, da masu kuɗi da su gwamnati da waɗanda Allah ya taimakawa, waɗanda suka ga suna da halin da za su taimake mu, su taimake mu a kai mu asibitin ƙashi, a taimaka a samu mana lafiya. Ko kuma mutum in yana da halin da zai ba mu, ya taimaka ya ba mu kuɗin da za mu je wannan asibiti mun nema lafiya.
To da fatan al'umma za a kawo masa ɗauki, to an gaida Halima. To da yake kuma akan ce ziyara a ƙafa take, ɗalibai da malaman makarantar FGC Minjibir sun kawo ziyara ɗakin Taska, har ma kuma wasu daga cikin ɗaliban suka bayyana makasudin zuwansu ɗakin Taskar domin ganewa idanunsu ma'aikata da kayan aikin da muke amfani da su wajen gudanar da wannan shiri na Taska.
Sunana Hauwa'u Abdullahi Isyaku, Federal Government Girls College Minjibir. Mun zo ne don mu ga yadda ayyuka da suke gudana a wajen. Na ga tsarurruka da yawa a wajen, ta yadda ake gudanar da shirye-shirye, ta yadda ake samun reports a zo a gabatar da su.
Sunana Fatima Nasir Gwarzo, Federal Government Girls College Minjibir. Mun zo ne don mu ga yadda ayyukan su suke gudana, yadda in mun je makaranta namu zai yi sauƙin mu gane yadda ake yi. Mun je Taska, mun ga abubuwan ban al'ajabi da yawa a can.
Sunana Nusaiba Abdullahi Isa, Federal Government Girls College Minjibir. Don muga yadda suke ɗauko labarai da yadda suke watsa labarai zuwa ko'ina.
Gani ya kori ji, kuma na je duk na ga abubuwan da duk suka faffaɗa, kuma muna da yawa wanda muka je.
Sunana Saminu Yunusa Adam. Mun zo daga makarantar sakandaren 'yan mata gwamnatin tarayya da ke garin Minjibir. Abin da ya sa muka zo rediyon Kano shine akwai yara waɗanda suke burin zama 'yan jarida a rayuwarsu. Shi ya sa muka kawo su wannan gidan rediyo mai albarka domin su ga yadda ake gabatar da aikin a aikace.
Har ila yau Taska ta karɓi bakuncin ɗalibai da malaman makarantar GGSS Maɗaci da ke yankin ƙaramar hukumar Rano, inda su ma suka kawo ziyara ɗakin Taska, da fatan ɗalibai da malaman waɗannan makarantu sun koma gidajensu lafiya. Allah kuma ya bar zumunci. Nan kuma sai takardar wata baiwar Allah da take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta sayi magani ₦2,650, wanda ta ce ba ta da hali. Har ila yau wani bawan Allah ya shigo da neman tallafin ku bayan Allah da ya ce zai siya wa 'ya'yansa kayan ɗaki domin dai aurar da su. Da fatan al'umma za a haɗa a tallafa musu, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.